Na gaba, ina ƙara magana dangane abin da ya shafi wasu maganganu suke ta trending a social media na malamai. Wani malami zai faɗi daidai 100, in yi kuskure guda ɗaya, saboda wannan damu ya cikin ƙungiyar shaidan, wannan kuskure ɗin zai ta yaɗawa a duniya har sai jami'an tsaro sun zo sun kama wannan malami. Haka yake faruwa. An gane? Wannan abun ya faru da ni kwanakin baya, ba ku manta ba, akan case ɗin Hassan Zabura da ya ɗora ni hoto akan wani na'ura akan hotona. Abun fa ya faru wata 7 da faruwa da baya. A siyasa, don na ce kar a zaɓi Tinubu, aka dinga trending da wannan hoton a duniya. Ai kaza kaza ne. Wani daga cikin magana wai daga Amerika da Ingila ma a kira shi akan wannan hoton. Wai ina da shi a shagona. In gaskiya ake, kai musulmin gaskiya ne, in ja'akum fasiqun bi naba'in, mai Allah ya ce? To an ce akwai injin a wajena, ai sai a turo wakilai ko a sace ne akan sun zo kamar zan musu aiki, sai su kama ni da shi ko ba wanda aka turo ko takarda. A minti 30 na receiving takarda guda uku. Ɗaya a Ministry of Health suna nema na ƙarfe 2 ma su kan zo su. Na biyu police headquarter, na uku civil defense. Sai na zo na yi defending wannan mai mashin da wata 3 energy loan machine ne fa ake magana, ba wai mashin na CT scan ba. Ai kun san case ɗin lokacin aka yi ta yi, aka yi ta yi. Na share wata ina kai kawo akan wannan magana. Duk harkan siyasa ne, ba ta da maganan ba sai yanzu. Kuma Allah shine Allah ya tabbatar mu da cewa ni ne mai gaskiya, su ba su da gaskiya. Ai ta Allah ba ta su ba, siyasa ne fa. To in muna bari irin wannan harkan siyasan, ku duba alal misali Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, ko da maganan da ya faɗa a ko wani abu, ko kana da wani abu da tsakaninka da shi, maganan gaskiya guda ɗaya ne. Idan ana kama irin su ana kai su prison, ana musu irin wannan walakancin, kai da kake jin daɗi gobe akan ka zai faɗo. Wallahi akan ka zai faɗo, ko a wanne ƙungiya kake. Ya kamata in ana maganan ilimi kada jahilai su shiga ciki. Sai fa ka duba kamar irin Malam Idris Abdulaziz, sai a turo wani kurtun ɗan sanda ko kawa'idi ba zai iya karantawa ba, wai ya sa masa ankwa za a je a tafi da shi. Wannan a idon duniya, waɗanda ba mu ba me suke kalla mana malamai? Akwai wani fasto da kaga ana mishi haka a Najeriya? Sai malaman mu na addini ko sai mu yi shiru don yana da wani gibi? Alal misali, ai ba annabi ba ne, zai iya yin daidai, zai iya yin me, zai iya kuskure. Nan Allah ya ji kan Sheikh Ja'far Mahmud Adam, magana ya ce washe gari zai dora, aka zo aka kashe shi. Duk Najeriya hankali ya tashi, za a yi mataki, za a ɗauki, an ɗauka, ana shiru. Mana Albanin Zaria daga karatu ya taso na Sahihul Bukhari da matarsa da ɗansa, haka aka zo aka yi firing ɗinsu, aka buɗe musu wuta suka mutu. Ka taɓa ga an buɗe wani fasto wuta a Najeriya? Wa suka buɗe masa wuta? Wallahi duk wanda suka yi kisan nan musulmai ne. Da haka ake cin mutuncin malamanmu na addini. Ni na rantse da Allah, malami ba a ɗariƙa yake ba ko a me yake, inda sunansa malami, ko da ƙwayar zarra ba na goyon bayan a ci mutuncin shi. Ko da ƙwayar zarra ba na goyon bayan a ci mutuncin shi. Saboda in kana ganin kai kana dariya an ci mutuncin shi ko an kama shi DSS ko me, wata rana kai za a kama. Me riban malamin da ya haddace littafin Allah Ƙur'ani akan wani sabanin fahimta, wai a ce an zo an kama shi har an kulle shi, ya yi sati an ƙara kama shi na biyu? Wallahi siyasa ne, wallahi siyasa ce. In ka ji haushi oho, ba yanda ka iya da ni, illa iya kawai ni ma ka turo ka ce a je a kama ni. To wanda suka fi mu, Annabi Yusuf ma watan sana a kurkuku. Rabbi sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilai. Ko babba dai ka ce a turo a kashe ni, to kai ma kar ka mutu. Haka ne, kar ka mutu shine kawai. Idan malamai su zo suna zafi irin haka akan taba malamai da ake ba, kar ka damu da ƙungiya ba, wallahi wata na kai za a taba, wallahi wata na kai za a kama akan abin da bai taka kara karya ba. Kar ka yi dariya don kana izala an je an ci mutuncin malamin ɗariƙa. Kar ka yi dariya. Idan masifa ta samu ɗan uwanka, ka masa addu'a Allah ya cire shi a ciki. Ai da izala da ɗariƙa da waye da waye, ai duk wannan fahimta ce. Fahimta ta ce haka, fahimtar ka ce haka, fatan mu shiga aljanna ne.
Yau kana iya tuna malamai masu da'awa masu sai cewa qala Allahu qala Rasul akan gaskiya a ƙasar nan mutum nawa aka kashe, wanne irin mataki aka ɗauka? Ka duba wani fa soja ba musulmi ba ne ya kashe mana malamin mu na sunna a Najeriya nan da motarsa, wani mataki aka ɗauka? Wani mataki aka ɗauka? To haka za a yi ta ayya akaramakallahu ne an kashe shi an kaza, shikenan fa aje a jana'izansa. Wa musulmi masu haƙuri ne, ba a cizon mu'mini a rami ɗaya sau uku. Yau a nan masallacinmu na Miyatti akwai babban malami daga Kumo, in ba ku manta ba, ya zo ya gama ta'alim zai tafi daga Gombe zuwa Kumo aka kashe shi. Har yanzu me ake? Ba wani mataki. Inda fasto ɗaya aka kashe a Najeriya ta haka, ƙungiyar duniya ta Kiristoci sai ta zo ta saka an ɗauki mataki a ƙasar nan. Haka ne? Mu ba mu da ƙungiyoyi ne? Ba mu da ƙungiyoyi ne? Ko ƙarfi ne ba su da shi? Ƙungiyar kan ta fi ƙungiyar Izala ƙarfi a Najeriya? Ko ta fi ƙungiyar ɗariƙa ƙarfi a Najeriya? Haba, mu musulmai ka wanne irin kare ne ya cinye zuciyarmu ne? Wanne irin kare ne? Kuma na ƙara ba mu assignment na biyu, da wahala kaga Kiristoci sun hau kan social media in wancan yi da'awa wannan yana kushe da'awarsa, haka ne? Amma mu musulmai daily ka hau kan TikTok ko Facebook za ka samu wani malami ya ba da fatawa, wani yana kafurta shi, wani da'awarsa ma ta ƙare ko a ba da labarin malamai. Ka zo karantar da suna irin karantar su Sheikh Jafar, an wuce wajen. Ai an Sheikh Jafar kusan har bar duniya ba a bin shi hujja, haka ne? To dan Allah irin wani abu yaushe za mu rinkusi kawunan mu dawo cikin hayyacin mu? Yaushe za mu rinkusi kawunan mu? Mutum